Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Arman Malik, wanda Salma Yar Lele ta wallafa. Fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Cikin nutsuwa jerin gwanon motoci kusan guda biyar ƙirar Mercedes-Benz farare sol gwanin ban sha'awa suke tafiya. Duk inda motocin suka wuce, ɗaga musu hannu da jinjina ake yi, wanda hakan ma ya isa ya shaida maka cewa ba ƙaramin mai daraja da ake ganin mutuncinsa ba ne a cikin motar. Sai da suka zo gurin wani babban hospital kafin suka fara rage gudu, a hankali suka fara sulalawa cikin asibitin. Sai da suka shiga cikin tafkeken parking space ɗin a cikin asibitin kafin su tsaya. Duk fitowa mutanen da ke cikin motocin suka yi, sai wata mota ɗaya da ko buɗe ta ba a yi ba, a hankali aka buɗe murfin motar. Ƙamshin turaren da ya daki hanci na ne ya tilasta min ɗago da idanuwana, hakan kuma ya yi daidai da zuro fararen ƙafafuwansa farare tas waɗanda suke cikin takalmi half cover fari. Yanayin zubin takalmin kawai zaka kalla kasancewar nasara kai ne. Tun daga ƙafafunsa na fara ƙarewa kallo har zuwa ƙwaurinsa, wanda farar alkyabba mai touch ɗin golden da ta mamaye gaba ɗaya jikinsa, wanda har fuskarsa ba a iya gani, sai dai hannayensa da ya zuro wanda yake gyara igiyar alkyabbar jikin nasa. A hankali ya sanya kyawawan fararen hannayensa ya ɗan ja hular alkyabbar da yake jikinsa. Masha Allah, kyakkyawa ne sosai, duk kuwa da ban ga fuskarsa da take nan da rawanin da yake kan shi ba. Idanunsa kawai da gefen fuskarsa na samu nasarar gani, idanunsa manya ne, don kai tsaye za a kira su da lulu eyes ko kuma a ce oil eyes. Don har wani ruwa-ruwa ne a cikin idanuwan nasa, farare ne tas da su, sai dai maimakon black eyeball nasa sai ya kasance royal blue ne. Limshe idanunsa ya yi, wanda hakan ya yi nasarar bayyanar da zarazaran eyelashes ɗinsa da suke baƙaƙe siɗik. Idanuwansa ya buɗe tare ɗan juya su a hankali kafin ya fara tafiya cikin yalwatacciyar nutsuwa da kamalarsa. Sauran fadawan da suke bayansa ne suka fara take masa baya. Cikin nutsuwa duk suka nufi cikin asibitin, shigarsu kuma ta yi daidai da shigowar motar ambulance da take ta faman ihu. Cikin gaggawa gaba ɗaya nurses ɗin da suke cikin asibitin da likitocin duk suka nufi wajen inda ambulance ɗin ta tsaya. Cikin gaggawa aka fara fitowa da majinyatan da suke cikin ambulance ɗin, wanda kallo ɗaya zaka yi musu kasancewar haɗari ne, haɗarin ma mugun haɗari wanda baya kalluwa. Dan gaba ɗayan su babu wanda bai rasa wani sashe na jikinsa ba, duk jini a jikinsu babu kyawun gani. Masu raunin zuciya ma daga cikin nurses ɗin sai kuka suke yi, likitoci kuwa dama sun saba gani. Hakan ya sa abin bai wani ɗaɗara su da ƙasa ba. Sun damu amma ba wai kamar nurses ɗin ba. Firfito da su aka yi, amma sai suka yi cirko-cirko ba a shigar da su ciki ba. Mutanen da suka shiga ciki ne suka fito, wurin da mutanen suke tsaye suka nufa. Abin yayi mugun ɗaga musu hankali, wanda ya sa da damar su suka fara zubar da hawaye. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya ce, "Wannan sai dai ku shiga da su, amma babu alamun rai a jikinsu." Ya faɗa yana niyyar juyawa. Hannunsa mutumin ya kama, idanunsa ya ɗago tare da tsira sa akan mutumin da sauri cikin ƙanƙan da kai ya ce, "Allah ya taimaki Sheikh Arman. Wannan haɗarin ya munana, ba shi da kyawun gani, ba na tunanin za a iya fitar da mai rai a cikinsu," ya faɗa cikin zallar jimami. Sakin hannunsa ya yi ya ƙarasa gurin motar, yana zuwa idanuwansa suka sauka akan wata yarinya da take sharɓe gaba ɗaya jikinta jini ne, wanda ya sa ba ma a iya ganin fuskarta saboda jinin da ya wanke gaba ɗaya ilahirin jikinta. Ga wani farɗaɗɗen ciwo da ya zagayo tun daga kanta har tsagin fuskarta ɓangaren hagu. Gaba ɗaya yarinyar ba za ta wuce shekaru 7 ba. Royal blue eyes ɗinsa ya juya akan yarinyar, wanda kallo ɗaya ya yi mata ya gane tana numfashi. A hankali ya furta, "Ya subhanallah," ya faɗa yana kutsa kansa cikin taron jama'ar gurin. Yana zuwa bai ɓata lokaci ba ya ɗauke ta cak tare da nufar cikin asibitin da ita. Cikin wata golden voice mai daɗin gaske, wadda kamar ana busa sarewa ya fara kiran, "Doctor, doctor," ya ƙarasa faɗa cikin gajiyawa da rashin son magana. Doctor ɗin da ya yi masa magana ɗazu ya fito da sauri jikinsa yana rawa. Miƙa masa yarinyar ya yi, da ido ya yi masa alama da a duba ta, da sauri ya karɓi yarinyar da babu alamun rai a jikinta. Accident and emergency room ya nufa da ita da sauri. Yana shiga ya shimfiɗe ta akan gadon da aka tanada domin masu rashin lafiya mai tsanani ko haɗari. Gaba ɗaya gadon yana kewaye ne da na'urori na ceton ran ɗan adam. Da sauri doctor ya ɗauki stethoscope da yake ajiye a saman wani ɗan table, wanda a nan ne ake ajiye dukkan wani abu mai muhimmanci da doctors suke buƙatar amfani da su domin ceto rayukan marasa lafiya. Cikin sauri ya juya wa yarinyar baya tare da zage zip ɗin rigar jikinta ya ajiye a gefe. Kwantar da ita ya yi tare da ɗora stethoscope ɗin a ƙirjinta domin ya jiyo sautin bugun numfashinta. A hankali ya jiyo bugun numfashin da yake can ƙasa-ƙasa sosai, wanda idan baka saurara ba, ba za ka iya jiyowa ba. Da sauri ya matsa gurin ventilator, na'urar da ake shaƙawa mutum yayin da huhu ke samun waraka. Cikin jaddada wannan al'amari ya ci gaba da gyara mata jikinta, Sai dai irin manya-manyan raunukan da suke jikin yarinyar ya bashi tsoro, domin raunuka ne wanda ba lallai idan mutum ya ji su a jikinsa ba ya iya rayuwa. Jinin da yake ta zuba a tsakiyar kanta ya fara tsaya mata, ganin wani kwasashen ciwo ya sa ya ɗauki almakashi ya fara aske mata gurin da ta ji ciwon. Tsorata ya yi lokacin da ya yi arba da ciwon da yake kanta, wanda ya sa har ya matsa baya. Yanka ce sosai wanda ta shiga cikin kanta, wanda har naman kanta ana iya hangowa. Bai san lokacin da ƙwalla ta zubo masa ba saboda zallar tausayin yarinyar. A hankali ya shiga yi mata ɗinki a kan, har ya gama yana hawaye. Duk inda ta ji ciwo ya wanke mata, sannan ya gyara mata karayar da ta yi kafin ya fara goge mata jinin fuskarta. Bayan ya gama, da ya kalli fuskar tata sai da zuciyarsa ta yi wani kyakkyawan bugawa saboda ganin yadda fuskar yarinyar take, wadda jini duk ya ɗan bushe mata. Fara ce sosai, yanayin zubin halittar fuskarta da farin fatar jikinta kaɗai ya isa shaida maka cewa ba cikakkiyar 'yar ƙasar Najeriya ba ce, don ta fi kama da Larabawa ko kuma Turawa. Bayan ya gama ya shiga dudduba ta domin ganin in ta samu wani internal injury. Abin da ya gani ya yi bala'in girgiza masa tunaninsa, wanda ya sa sai da ya ɗago ya ƙara kallonta na wasu mintuna kafin ya ci gaba da aikinsa. Bayan ya gama ya fidda sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata tare da fitowa yana goge idanuwansa da fuskarsa da suka yi jajar tsabar tashin hankali. Ko da ya fito wayan ya ga ƙofar, ko ba a faɗa ba ya san Sheikh Arman Malik Abdulaziz Sarki ya tafi. Domin lokacin sallar Juma'a ya yi, wanda kuma yana da tabbacin duk lokacin da ya shigo ƙasar shine ke limancin Central Mosque ɗin da ke cikin Abuja. Da sauri ya shiga cikin ofis ɗinsa domin shirin tafiya shi ma, sai da ya gama kafin ya fito. Kicibis ya yi da wata nurse cikin harshen Turanci ya faɗa mata cewar ta kula da patient ɗin da take emergency room. Jinjina masa kai ta yi kafin ya wuce. Yana hawa kan titin da zai kai shi babban masallacin Juma'ar da ke cikin Abuja, ya fara jin daddaɗar muryar Sheikh Arman tana tashi a cikin abin bututun magana da yake cikin masallacin, wanda ya karaɗe gaba ɗaya unguwar ta Asokoro. Cikin daddaɗa kuma sanyayyen tattausan muryarsa yake huɗuba tare da nusar da jama'a da baiwar da Allah ya bashi ta iya magana. Har ya ƙaraso harabar tankameman masallacin da yake cike da al'ummar Annabi, yana jin muryar Sheikh ɗin na ratsa cikin kunnuwansa. A hankali cikin nutsuwarsa shi ma ya shiga cikin masallacin wanda ya fara tara jama'a sosai, wanda da ka kalli yawan su ma zaka san ba mutane ne kawai ba, dole ma akwai ƙarin wasu jama'ar. Cikin masallacin da ya kusa cika ya shiga, kusan gaba ɗaya masallacin ta kusa cika da mutane. Hakan ya sa sai kusan sahun ƙarshe ya samu, yana shiga bai fi mintuna 2 ba aka kabbara sallah. Cikin tsari da tausasa harshe yake karatun Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Kahfi, cikin zaƙi da daɗin muryarsa yake karatun har aka idar da sallah. Mutane ne suka fara fita bayan idar da sallar Juma'ar, kusan kowa da yake cikin masallacin sai da ya fita kafin Sheikh Arman ya fara takowa domin fita. Ta wata ƙaramar ƙofa da take gefen kusa da gurin liman da yake, bakinsa ɗauke da tasbihi yake fita, yana yi yana lumshe idanuwansa har ya fito daga cikin masallacin. Escort ɗinsa da suke a waje suna jiransa. Sai fadawa da suke take masa baya har gurin motarsa, buɗe masa aka yi sai da ya tattare alkyabbar jikinsa kafin ya shiga motar. Rufewa aka yi bayan duk tarin mutanen da suka rako shi sun shiga mota kafin aka fara tafiya a jere cikin tsari. Kai tsaye hanyar garin Gombe suka nufa, idanunsa na lamshe, bakinsa bai gushe da ambaton Allah ba, har suka yi nisa sosai, suka raba daidai tsakanin Abuja da Gombe. A hankali ya fara buɗe idanuwansa tare da kallon wayar take gefensa wadda take ta vibrating, ga kuma hasken da take kawowa. A hankali ya kai zarazaran fararen yatsun hannunsa ya ɗauki wayar tare da receiving call ɗin. Ya kara wayar a kunnensa ba tare da sanin mai kira ba. Wata murya ce mai sanyi da daɗi ta doki dodon kunnensa, wayar ta sa ya ɗan limshe idanu. Yanda ya ɗan saki jikinsa ne kawai zai fahimtar da kai cewa wanda ke kiran nasa yana da matuƙar muhimmanci a gare shi. A hankali cikin halin rashin son magana ya ce, "I will call you back." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ko ajiye ta inda yake bai yi ba, wani kiran ya ƙara shigowa cikin wayar tasa. Jaddi, sunan mai kiran nasa ya bayyana akan screen ɗin wayar, sai da ya limshe idanunsa kafin ya ɗauki kiran. A hankali ya ce, "Assalamu alaika." Daga cikin wayar, muryar wani tsoho ta fara magana cikin harshen Turanci. Sai da na ƙare wa fuskar wayar kallo kafin na gane ashe nambar ba ta Najeriya ba ce, namba ce ta ƙasar waje. Shi ɗin ma da ya ɗauka ba wata maganar kirki ce ta haɗa shi da shi ba, daga mm sai mm shikenan abin da yake ce masa har suka yi sallama. Awa 4 ne ya kai su Gombe daga Abuja, kai tsaye titin Abdulaziz Arman Malik suka nufa.
Ba su tsaya ko ina ba sai gaban wani tankame gate ɗin gidan sarauta, wanda gaba ɗaya gidan fenti ne irin na daɗaɗɗiyar masarauta, fentin da ba a samun sa a kowace masarauta sai masarautar da ta haura shekara 200 da wani abu. Tsarin ginin da shigar mutum gidan ma ya isa ƙara tabbatar maka daɗewar masarautar. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka ɗan zurma saboda tsabar wahalar tafiya, don tun da ya shigo ƙasar bai samu ya huta ba. Gate ɗin gidan aka buɗe, inda motocin suka fara shiga a hankali. Suna shiga ƙaramin gate ɗin wanda zai sada ka da cikin gidan inda mutane suke. Aka saki wani algaita da busa wanda ba kowace masarauta ake yin sa ba, sai masarautar da suke da kambun sarauta. Sannan algaita da busar ba wani ne yake yin su ba. Suna busa kansu ne a duk lokacin da wani wanda yake da haƙƙin mulkar sarauta idan ya biyo ta ƙofar wanda ba ma kowa ne ake buɗewa ita ba. Matsa idanuwansa yi sosai don baya son busar nan da algaitar, don a duk lokacin da za a yi to gaba ɗaya tsigar jikinsa tashi take yi, sai ya rasa natsuwarsa har sai ya yi ta addu'o'i. Yanzu ma hakan ce ta kasance, har suka ƙarasa parking space aka buɗe masa mota, bai buɗe idanuwansa ba, kuma bai yi wani abu da zai nuna cewar zai fito daga motar ba. Kusan minti 10 da buɗe masa ƙofar kafin ya fito, a hankali cikin kamala da cikar zati yake tafiya, yana babbaza alkyabbar da take jikinsa. Hannunsa na riƙe da wani ɗan sanda irin na sarakai ko kuma wani gawurtacce a cikin gidan sarauta. Ƙofar fada ta fi ko'ina tsaruwa da shan ado a cikin gidan sarautar da ya nufa a hankali. Kafin ma ya iso, har an shiga an masa iso da sarki, yana zuwa ya shige. Duk sauran mutanen da yake tare da su suka tsaitsaya a waje. Laɓansa ɗauke da tasbihi da addu'o'i ya shiga ciki, yana mai yin sallama ciki-ciki. Wata sanyayyar murya ce ta amsa masa sallamar daga ciki. A hankali ta ci gaba da tafiya zuwa ciki. Kishingiɗe ya samu sarki akan kujerarsa, yana shiga ya tashi ya zauna, har ya ƙaraso cikin fadar idanuwansa na cikin kansa. Shi kuwa idanunsa na ƙasa don baya kallon mutane, kullum idanuwansa a ƙasa suke. A hankali ya ƙarasa gurin kujerar da yake zama a kullum da koyaushe idan ya shigo cikin masarautar. Zama ya yi tare ɗan zamowa cike da girmamawa ya ce, "Sanda hutawa lamurɗe." Ya faɗa a hankali cikin nutsuwar ta zame masa jiki, ɗan murmushin da ya tsaya masa iyakan fuskarsa ya yi tare da cewa, "Sanda sauka arɗo." Jinjina kansa ya yi bai ƙara cewa komai ba, sai da suka yi kusan minti 5 kafin Ahmad Arman Malik, ƙanin mahaifin Arman Malik, ya ce, "Ya barkin da jiki?" Ya faɗa maganar na tsaya masa iya labbansa. A hankali cikin nutsuwa da kamala ya buɗe labbansa tare da cewa, "Alhamdulillah." Ya faɗa tare da mayar da idanuwansa ya lumshe. Tsare shi yayi da ido na ɗan wani lokaci kafin ya juya idanuwansa. Ya rufe sosai a gurin Ahmad Sarki kafin ya miƙe. A hankali ya ce, "Zan shiga daga ciki." Bai ji amsar da Alaraini ya bashi ba, ya fice abinsa. Har ya shige ta gaban wani side mai kyau da tsari sai kuma ya dawo baya. A hankali ya doshi cikin falon sashen. Tura ƙofa yayi a hankali ya shiga cikin falon bakinsa da sallama. Cikin kaduwa da razani hamshakiyar tsohuwar matar take zaune nan daɗe a cikin wata ƙasaitacciyar shiga mai kyau irin ta masu faɗa a ji. Ƙarasowa yayi cikin falon ya zauna, fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Fuskar ta ta haɗe fiye da yadda take a baya. Kyakkyawa ce faratas da ita, tana da manyan idanu da hanci har baka. Sai ɗan ƙaramin bakinta. Yanayin kalan take bin Sheikh Arman da shi kawai zai gamsar da cewa akwai wani abu mai kama da ƙiyayyarta a cikin ransa. Cikin yar isa da takama tare da jin kanta a sama ta ce, "Sannu isasshe, saukar yaushe, yau kuma daga wace duniyar ake yi? Ya uban naka da jiki?" Ta faɗa cikin gatsali, idanuwansa ya buɗe ya watsa su akan fuskarta a karo na farko tun da ya shigo cikin falon. Harshen shi ya taune kafin cikin ƙarfafa harshensa da kumbura bakinsa ya ce, "Uhum." Abin da ya furta kenan, bai ƙara kallon inda take ba. Ita ma ɗin bata damu da maganar tasa ba, bata kuma damu da lafiyar mahaifin nasa ba. A hankali ta miƙe ta cikin bedroom ɗinta ba tare ta ko kalle shi ba. Shi kuwa haka ya gaji da zama ya miƙe tare da barin falon zuwa nasa ɓangaren, wanda bayan ɓangaren sarki da sayya babu sashen da ya kai nasa tsaruwa a cikin masarautar nan. Fadawan da suke a ƙofar shiga cikin sashen nasa ne suka buɗe masa. Ya shiga cikin falon bakinsa ɗauke da kamalalliya kuma cikakkiyar sallama kamar yadda addini ya tanadar. Babu kowa a cikin falon, sai dai hakan bai hana komai da yake cikin falon yin aiki ba, kama daga kan fankokin da suke kunne da AC har kan hasken da ya mamaye gaba ɗaya falon, wanda ya haska ko'ina tanwar kamar rana. Kuma ko'ina kalkal yake, babu alamar ƙazanta ko wani najasa. A hankali ya fara taka kafarsa tsakiyar falon, idanunsa ɗan janye har ya ƙarasa kan kujera two-seater ya zauna. A hankali ya ƙarasa janye idanuwansa gaba ɗaya ya limshe su, yana sauke numfashi a hankali cikin nutsuwar da ta zame masa jiki. A hankali ya ɗan sanya hannunsa ya fara zare half cover ɗin da suke kafarsa, yana sauke numfashi a hankali a hankali. Har ya gama zarewa a hankali ya ja numfashi tare da furta, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar."
Ya furta yana ƙara rintse idanuwansa yayin da ya ji kansa ya fara yi masa nauyi sakamakon ciwon kan da ya riske shi. Ya sa hannunsa tare da fara zare farar rawanin da yake kansa, bakinsa na kiran sunan Allah har ya gama zarewa. Kyakkyawar sumar kansa da take a barbaje mai kala biyu, ƙasa baƙiƙirin irin sumar asalin Fulani, sai kuma sama brown color sumar Turawa, wadda kasance kamar an rina ta, sai dai ba rina tan aka yi ba, zallar sumar kansa ce a haka. A hankali ya ɗago kansa, tsira masa idanu na yi, sai dai na kasa ganin fuskar tasa, wadda sumar kansa ta sauko ta rufe masa gaba ɗaya fuskar tasa, sai dai kyakkyawan labbansa da suka kasance pink irin na mata, da kyakkyawan sajensa wanda ya haɗe da gemunsa mai mugun yawa har kusan ƙirjinsa. Baƙi ne sosai irin gemun Larabawa. A hankali ya sa hannunsa ya fara zame gashin kansa da ya zubo masa akan fuskarsa. A kallo ɗaya idan ka yi masa za ka gamsu cewa ba mutum ba ne. Abu na farko da zuciyarka za ta fara raya maka shine aljani ne, don san baya kama da mutane saboda tsananin kyawun da Allah ya yi masa. Yana da kyawun da ba kowa ne ya taɓa ganin irin kyan ba. Kyansa ainihin kyau ne marar algus, fari ne sosai wanda farin nasa ya sarka da jaja-jaja, wanda ba a cika ganin irin wannan farin a mutanenmu na Najeriya ba, sai dai mutanen waje. Yana da faffaɗar fuskar da bata cika faɗi ba, sannan bata cika tsayi ba daidai misali. Yana da siririn hanci da ya dace da kyakkyawar fuskarsa. Uwa uba bakinsa da idanuwansa, wanda su zaka kalla ka tabbatar da cewa ba asalin ɗan ƙasar Najeriya ba ne, saboda yadda suke. Idanunsa ba za a kira su da blue ba, ba kuma za a kira su da light blue ba, sai dai a ce musu royal, wanda suka ƙara wa fuskar tasa kyau. Bakinsa kuwa ɗan mitsitsi ne mai ɗauke da pink ɗin labba. A hankali ya buɗe bakinsa, jerarrun fararen haƙoransa farare tas masu kyawu da ɗaukar ido, wanda har fuskar ka kana iya hange a cikinsu. Kafin a hankali ya ce alhamdulillah, wanda na lura da cewar hakan ya riga da ya zame masa jiki. Duk motsin da zai yi sai ya kira sunan Ubangiji. Wayarsa da take ringin ya sa hannu ya ɗauka ba tare da ya duba wanda yake kiran ba. A hankali ya kara wayar a kunnensa, daga can ɓangaren aka ce assalamu alaika ya Sheikh. A hankali ya amsa sallamar, har lokacin bai shaida wanda yake kiransa ba. Sai dai yana ji a jikinsa kamar ya san muryar ko kuma ya taɓa jinta a wani guri. Cikin sauƙi ajiyar zuciya doctor ɗin ya ce, ranka ya daɗe ya Sheikh, ya faɗa a kasalance, yana ƙara gyara zamansa. A hankali ya furta uhum, wanda shi ɗin ma na lura ya zame masa jiki, ya fi gane wa yayi hakan akan yayi magana. A hankali ya ce, ni ne doctor ɗin da ka bawa mara lafiya ɗazu. A hankali ya ce, ina fatan komai lafiya ko? Ya faɗa yana limshe idanuwansa da sauke numfashi. Jinjina kai doctor ɗin yayi tare da cewa, to lafiya ba lau ba, don gaskiya ta samu babbar matsala. Ga kuma dama matsalar take fama da ita. Sai abin ya haɗu ya ƙara dagula lissafin jikinta. Gyara zama ya yi tare da sauke numfashi kafin ya ce, ina buƙatar dukkan wani information a kanta. Ka turo min yanzu, ya faɗa yana kashe wayarsa. A hankali ya miƙe tare da shigewa ciki, wata ƙofa ya nufa yana buɗewa wani kyakkyawan bedroom mai ɗauke da gado da wardrobe sai carpet. Sai wata doguwar kujera 3-seater wadda za a iya kwanciya a kai. Gefe kuma wani ɗan lungu ne mai ɗan faɗi wanda yake ɗauke da tebur da littattafan addini a kai. Sai wata 'yar kujerar zama wadda da alama ita ce wadda ake zama yayin yin karatu. Sallayarsa da carbinsa duk suna gefe a ajiye. A hankali ya ƙarasa gefen babban gadonsa wanda ya mamaye kusan rabin ɗakin. Bai zauna ba sai ya nufi wata ƙofa inda a nan kyakkyawan banɗakinsa wanda ya gaji da tsaruwa yake. Wani ƙaton miro ne da yake ajiye a gefen banɗakin ya ɗan tura, wanda take wata ƙofa ta bayyana. Ga mamaki na ga ya murɗa hannun ƙofar ya shige ciki. Wani rantsatsen bedroom ne wanda ya fi na baya haɗuwa ya bayyana. Gaba ɗaya kayan bedroom ɗin koraye ne da fari, wanda kalar ta yi mugun fito da bedroom ɗin. Gefen gadon da ya sha shimfiɗar green and white bedsheet ya nufa. Bai zauna ba, daga tsaye shehi ya fara warware igiyoyin alkyabbar jikinsa, sai da ya kunce kafin ya zame ta daga jikinsa a hankali. Cikin nutsuwa ya ajiye ta a gefen gadon, lokacin kuma na ƙare masa kallo. Babban mutum ne sosai, don aƙalla ba zai wuce shekaru 29 zuwa 30 ba, yana da ɗan faɗi ba sosai ba, yana da tsawo da faffaɗan ƙirji, ba za a kira shi mai jiki ba kuma ba za a kira shi mara jiki ba. Ba shi da ƙiba, yana tsaka-tsakiyar jiki irin na jarumai ko in ce sadaukai. Bayan ya zame alkyabbar ya ajiye, wani farin bayal ne mai kyau da taushi ya bayyana. Ya ji ɗinkin sirfani da ya kasance golden, sosai ɗinkin ya yi kyau kuma ya dace da jikinsa. Wata ƙofa na ga ya ƙara nufa, nan kuma wani ban ɗakin ya kuma bayyana, wanda shi ma komansa ya kasance green and white ne gwanin ban sha'awa. Maɓallan gaban rigarsa ya shiga ɓallewa. Bayan ya cire ta, wata rigar ce ta ƙara bayyana. Haka bayan ya cire dogon wandon bayal ɗin jikinsa, wani wandon ne mai tsayi wanda ya kusan rufe ƙafarsa ya bayyana. Ya ajiye kayan da ya cire a jikin hanga, matsawa ya jikin shawa ya sakar wa kansa ruwa, a hankali ya furta subhanallah.
Ya faɗa yana limshe idanuwansa, wanda hakan ya yi sanadiyar kwanciyar gashin idanuwansa wanda suka kwanta a ƙasan idanun nasa suka yi zaro-zaro sakamakon ruwan da ke sauka a kansa wanda yake gangara har zuwa cikin jikinsa baki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Da ke mai aure.